الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan wata nasiha ce zan yi zuwa ga mabiyan Abdul Nasiru ɗan gidan Kabara. Ya ku mabiyan Abdul Jabbar, ina muku nasiha da buɗaɗɗiyar zuciya akan ku dawo ma addinin Allah subhanahu wa ta'ala, ku dawo ma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jiya dai an yi muƙabala tsakanin sunna da shi Abdul Jabbar. Sannan duk wanda adda hankali dai ya ga da muƙabalar ta kaya, ya ga abubuwa da sun ka wakana. To don haka nake kira zuwa gare ku, ku dubi girman Allah, ku dawo ma hanya ta musulunci. Ku dubi girman Allah, ku aji shi'ancin nan, ku bi addinin da sahabban Annabi suka rayu akai kuma suka mutu akai. Sahabban Annabin da ake ƙoƙari a kai mai farmaki, wallahi sahabban nan daraja ne da su, kima ne da su. Babu sahabi guda wanda ba mutumin kirki ba, babu sahabi guda wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai ba tazkiya ba. Don haka nake kira zuwa gare ku, ku zo mu rungumi Ƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don mi? A gudu tare a tsira tare. Don a gudu tare a tsira tare. Inna hadhihi tazkira. Wallahi wannan tunatarwa ce nake yi da buɗaɗɗen zuciya. Mu zo mu rungumi Ƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahi shi wannan da kuke gani Abdul Jabbar, wallahi ba Allah ba ne nufin shi, ba manzon Allah ba ne nufin shi. Wallahi abin da an nufin shi kawai, wato shi yayi suna. Akwai wata ƙa'ida ta cewa mi? Khalif tu'raf, khalif tu'raf. Duk lokacin da kake son ka yi suna, duk lokacin da kake so a san ka, to sai ka saba, ka saba ma abin da a gaskiya, sai ka fito da wasu abubuwa na bata. Don mi? Don kowa ya saurare ka, a ce ai ka ji wani ya fito da kaza, ya fito da kaza, shikenan sai sunanka ya yawace ko ina. Wannan shine khalif tu'raf, khalif tu'raf. To wannan shine mazhabar Abdul Jabbar, ya zo ya saba ma abin da a daidai. Don mi? Saboda ya suna, duniya ta san shi. To menene daɗin da in ka yi suna duniya ta san ka, amma ba da abin kirki ba, da mi? Kushe Annabi da sabon Annabi da nasabta ma Annabi abin da bai cancance shi ba. Wallahi ina kira zuwa gare ku, ku dawo ma addini na Annabi Muhammad, ku dawo ma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A gaskiyar lamari jama'a, bai dace ba a kira Abdul Jabbar da yaransa Ashabul Kahfi kwata-kwata. Wallahi kiran su Abdul Jabbar da Ashabul Kahfi, an zalunci Ashabul Kahfin da Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani. An zalunce su, an cuce su, an yaudare su. Wani suna ya kamata a ce masu Abdul Jabbar? Ashabul kadhibi wan nifaq, ashabul kadhibi wan nifaq. Wannan shi a sunan da sun ka cancanta akan shi. Su Ashabul Kahfi, Qur'ani ya ba mu labarin su. Allah ta'ala ya ce: "Nahanu naqussu alaika naba'ahum bil haqqi." Haƙiƙa mu za mu baka labarin su, su Ashabul Kafin nan, Allah ce bil haqqi, da gaskiya. Sai Allah ya kawo siffofin su Ashabul Kahfi da gaskiya. Yace: "Innahum", haƙiƙa su Ashabul Kahfi na gaskiya, "fityatun", wasu matasa ne, wasu samari ne, "amanu bi rabbihim", sun imani da ubangijinsu. Sanadiyar imanin da sun kai da ubangijinsu, Allah ya ce: "Wa zidnahum huda", sai ni kuma Allah ni ƙara musu shiriya saman shiriyar da suke a kai. Wa'annan su ne Ashabul Kahfi na gaskiya, su ne Ashabul Kahfi da gaskiya. Wa'ancan ba su da alaka da Ashabul Kahfi, sunansu ashabul kadhibi wan nifaqi. Wannan shine sunan da suka cancanta a kira su da shi, amma ba wai a kira su da Ashabul Kahfi ba. Wannan gaba ta farko kenan. Gaba ta biyu, ya ku yaran Abdul Jabbar, wato malaminku.
Ya zo da littafi ƙwara 500, kamar yadda ya faɗa. Ya zo da littafi ƙwara 500. Tambayoyi aka yi mishi fa jama'a, tambaya. Sai an danna murya shi, in an danna murya shi, a cikin muryar nan tashi za a mai tambaya. A ce kuma akramaka Allah, ɗauko littafi ka nuna. Simple answer, simple question and answer ne fa. Ɗauko littafi, nuna mana abin da kace kaza. Shikenan. Ya ce minti 10 ya yi mai kaɗan, yaya za a yi kaza da kaza da kaza da kaza, nan yake shiga ba nan yake fita ba. Kawai dai dama ya zo da waɗannan littattafan ne don kawai ya zo ya yi mi, ya zo ya barazana, ya zo ya lalata wajen, a yi kacaniya, a yi kace, a yi mi, a yi mi, shikenan zaman ya ƙi. Bai san waɗanda ya cimma ba wayayyi ne ba. Suna da thiƙafa islamiyya, suna da wayewa ta musulunci, suna da thiƙafa jama'a. Ba wai irin shi ba ne waɗanda aka ƙauyawa. Ya aza kawai ya zo shikenan a yi kuwa a yi mi, shikenan wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, shikenan ya tada ƙura, shikenan an gama muƙabala. Haka fa ya so, haka fa ya so. To sai an kai tsari mai kyau, tsari mai kyau wanda duk wanda Allah an nuhi ne ya san an yi tsari ne mai kyawu kuma don mi, don kuma a yi adalci. Amma shi magana kaza ya ce minti ya mai kaɗan, minti. To don Allah, ni yanzu a zumin ni ne a Jabbar, Allah shi tsare su kaɓe. Misali, a babi na misali, a ce ni ne aka ce in kawo dalili, duk ko minti guda an ka bani, zan yi ƙoƙari in ɗauko littafin na in nuna. Minti na na ƙarewa ba da na ɗauko ba. To amma ya gagara, ya gagara, ya gagara. Ka zo da littafi ƙwara 500, amma ka kasa buɗe ko littafi biyar. Ka kasa. Ƴan uwa ɗalibai, ɗalibai ne, mabiya ne, a ce kuma ku ƙi hankalta, ku ƙi hankalta, ku ƙi gane abin da a gaskiya, ku ƙi gane abin da a gaskiya. Ya kamata ku gano fa abin da a gaskiyan nan fa. Ya ku ƴan uwa, ku gano fa. Shi fa wannan Abdul Jabbar fa, na nuna, na faɗi muku ba Allah ba ne nuhin shi. Wallahi ba Allah ba ne nuhin Abdul Jabbar. Na rantse muku da Allah, ba Allah ba ne nuhin shi. To wallahi ku zo ku rungumi alkitabu wa sunna, shi ya kamata. Don haka malamin ku da ya riga ya kasa, malamin ku ya kasa. An danna murar shi, kowa ya ji. An ce ya kawo littafi, ya kasa kawo littafi. Ya buɗe, bai buɗe ba. Duk reference, duk abubuwan da yake kawowa reference, ya ce kaza da kaza, duk ƙarya ce. Komi bai sani ba. Hunkun banza ne, buhun dusa ma ya bi shi, ya bi shi nauyi. Allah ta'ala shi gafarta mana. Saƙona na biyu zuwa ga yaran Abdul Jabbar, ku sani wannan duniyar ba madawwama ba ce, ba gidan dawwama ba ce. Za a mutu, za a mu waye gari a cikin kabari. Law ishta alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila alqabari. Don haka nake so in jawo hankalukanku, in jawo hankalinku, in nabbahar da ku da wasu ayoyi waɗanda suke tsokaci akan illar bin malami ba akan abin da addinin Qur'ani da sunnar Annabi ba. A cikin Suratul Nisa'i, Allah ta'ala ya ce, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah ya ce, wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba wa manzon Allah, duk wanda ya hannun riga da manzon Allah, duk wanda ya baran-baran da manzon Allah, wanda ya yi ayaga ga manzon Allah, annabi ya ce kaza, ya ce ya faɗi kishiyar abin da annabi ya faɗa. Annabi ya ba sahabban shi tazkiya, mutanen kirki ne, ya zo ya ce akwai waɗanda ba mutanen kirki ba, akwai ma waɗanda annabi bai ma san da su ba. To kun ga ya ayaga dawa manzon Allah, ya saba wa manzon Allah, annabi ya tabbatar, shi kuma ya kore. To wa za mu karyatawa, wa za mu gaskatawa? Manzon Allah, wallahi manzon Allah nan dai. To don haka Allah ta'ala ya ce, wa yattabi min ba'di ma tabayyana lawul huda, bayan shari'a ta bayyana a gare shi, an nuna mishi ga abin da as-sunna, an nuna mai littattafan addini, ga abin da malamai suka faɗa, ga abin da musulunci ya tabbatar, amma saboda girman kai, saboda da son zuciya, Allah ya ce, sai ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, Ya ƙi bin hanyar sabon annabi, ya ƙi bin hanyar magabata na kirki, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, Allah ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abun da ya jibinta ma kansa, wa nuslihi jahannama, Allah ce za mu kai shi wutar jahannama, wa sa'at masira, makoma ta yi muni a ce makomarka wutar jahannama. Allah ta'ala shi kare mu. Aya ta gaba, Allah subhanahu wata'ala ya ce yawma yu'addu zalimu ala yadayhi, a ranar da azzalumi zai kama hannuwa ne guda biyu ya cije saboda bala'i, saboda musiba, saboda barbalin bala'i. Allah ta'ala ya ce ya ƙulu, zai ce ya laitani takhaftu ma'ar rasuli sabila, ya kaitona da dai na sani na bi hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya wailata, ya kai cetona, ya kaitona, laitani, da dai na sani, lam attakhidh fulanan khalila, da ban bi Abdul ya zama malami na ba. Da dai na sani da ban bi Abdul Jabbar ya zama malami na ba. Don mi? Laqad adallani an dhikri, haƙiƙa ya batar da ni daga biyan Alƙur'ani da sunnar Annabi, ba'da idja'ani, bayan Alƙur'ani da sunnar Annabi ta zo mini. Don haka wannan abin da zai auku kenan. Har yanzu Allah ta'ala yana faɗa yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari, ranar da za a dinga jujjuyar da huskokinsu a cikin wuta, kamar yadda ake juya waina a cikin tanda, haka za a dinga jujjuyar da huskokinsu a cikin wuta. Ya ƙuluna, za su ce ya laitana, ya kai ketonmu, a ta'ana Allah wa ta'anar rasula, da dai mun sani mun wa Allah da manzon Allah biyayya. Wa qalu rabbana, su ce ya mahalicinmu, inna ata'ana sadatana, haƙiƙa mun wa malamanmu biyayya, wa kubara'ana, da shugabanninmu, mun wa shugabanninmu biyayya da malamanmu, fa adalluna sabila, sun kabatar da mu akan tafarki na gaskiya. Rabbana, ya mahalicinmu, atihim du'ifaini min al'azabi, ka zo musu ya Allah da ninkin baninkin na azaba, wa la'anhum la'anan kabira, Allah ka la'ance su la'anta babba ba ya karama ba, la'anta babba ba ya karama ba. Abinda zai wakana kenan. Don haka ya ku yaran Abdul Jabbar, na nace muku da Allah ku zo ku bi alkitabu wa sunna, wannan shine mafita a gare ku.
Yau ya yi yaji ga har yayo gudaji, gaske ne ba wai dabo ba. Yanzu kam an jijjiga shi, babu shakka an ƙure shi, yayi liɓis har yayi laushi, tun azal waye ya sashi yin faɗan da ba zai iya ba. Yau a filin nan na taro, tun haraba yayi ta ƙwauro, yayi alamun nan na tsoro, kan mazaje nasu hauro, mun yi galba bai sani ba. Mun ga jaki yau da kaya, sai ka ce ya harba ƙwaya, mai tulin matsala na kwanya, mai buhun roka na ƙarya, shi fa bai san bai sani ba. Shi kaɗai sai share fuska, gashi AC na gabanka, winduna na ba da iska, don kawai an gagare ka, kayi shargaba da wai ba. ‘Yan muridai sai fa bacci, dukkaninsu suna ta ƙunci, sai ka ce filin kacici, mai gidansun ya ji ɗaci, don ko ƙarfe ya fi roba. Yau mutan kogo da cikas sun yi tsit duk sun yi mankas, don sadaukin ya yi yoƙas, an yi martaunar ƙashi ƙas, sai ka ce ba shi ba ne ba. Masu posting babu posting, yau fa fejin babu casting, na tsaya fa ina ta waiting, wai ashe yau babu acting, jarumin ne bai fito ba. Sun ƙi posting, sun ƙi motsi, sun ƙi jifa ko da dutsi, mai gidan yau ya ji santsi, shafukan yau sun yi watsi, duk da su ba su ankare ba. Kai Kanawa kun biya ni, don ko yau an fidda raini, har ga Allah kun tsuma ni, dole ne in yo bayani, kauce-kauce fa ban iya ba.
Godiya gun shugabanku, Dakta Abdullahi naku, Baba Gandujan garinku, Khadimul Islamu naku, Baba ba mu takabbiri ba. Baba mai impossibili, kai kaɗai ka zam dalili, na ga yau ka ta da balli, mun gani yau kam a fili, ka yi aikin nan na duba. Dakta Rabi'u ka biya ni, kai ka taka hawa na tsani, har ta kai ka kai ga tsauni, ka hana shi yayo sukuni, inda kufa ba zai sake ba. Ga hayaƙi nan fashi ma, Shak Kabiru kana da himma, saurayi ne mai karama, shi ya marmari ƙazama, bai ragamar ko kaɗan ba. Mai madattai kayi komai, mai shiga ta irin imamai, kayi bulalai ƙazamai, don ku har ka ƙara maimai, ba da wasa yau ka zo ba. Shehu Mas'ud jarumi ne, don ku shehin ɗan gari ne, maganin ‘'ya'yan tsiya ne, shi ya kwashe ƙafar ya danne, ko kaɗan bai tausaya ba. Shi ko farfaisan ga shehu, kamili ne bai da ihu, shi ya sanya ruwan a murhu, ya fasanta adil jajarhu, adali kake wallaba ba. Rabbi Allah kare sunna, ƙara tozartar da sauna, sa idan yara ƙanana sun ka gan shi kawai su nuna, duk fishinsu fa ba da wai ba. Kun fasan harka ta waƙe yi nake kullum na sake, Rabbana ya bani haske, har ina iya aika aike inda jirgi bai sani ba. Ni fa Ahmadu nai salati, gashi har na tsara baiti, yau kira za sun yi saiti, lunguna saƙo da titi, ban ji wanda suke musu ba. Alhamdulillahi. Bismi.